قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatun Alkur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsha Annafi min tariq Lazraqa, riwaya ta biyu ta Hafsa an Asim min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanan ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu wanda zai mana karatu shine Hudhaifa Rabi' da riwaya ta Warsha Annafi min tariq Lazraqa da tawassut maddil badal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. الحمد لله إنهم كانوا في شك مريب. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى توفكون.
Wannan ita ce riwaya ta Warsha Annafi min tariq Lazraqa da muka saurara daga bakin Ramma Hudhaifa Rabi. Yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafsa Nasu min tariq Shatibiyya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض.
حسن، تبدأ بوحيل بينهم كما هو بدأ، ولكن تأتي بوجه واحد فقط.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafsa an Asim min tariq Shatibiyya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wahila bainahum wa bain ma yashtahuna kama fa'ila bi ashya'ihim min qabl. Mun yi bayanin wannan ayan a tsokaci akan shirin da ya gabata. Wato su waɗannan kafiran lokacin da za su yi nadama, za a sanya wani shamaki tsakaninsu da abin da suke so, wato na a cewa za su yi tamanni, fata ina a ce inda muminai za su samu na rahama da gida aljanna, su ma a ce za su samu. Amma rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, wato ba zai taɓa yiwuwa ba tunda a duniya an yi su karɓi musulunci, su imani da Allah da annabinsa, amma sun kangare. Ashiya'ana amsal, wato misali, bi ashiya'ihim yani bi amsalihim min qabl, kama fu'ila, kamar yadda aka aiwatar da bi ashiya'ihim da ire-iren su min qabl, kafin su ɗin, wato yadda aka halakar da su aka dammare su ma haka za a sanya su wutan jahannama, Allah tsare mu. Innahum, su sun kasance, kanu sun kasance, lalle su sun kasance fi shakkin, suna cikin kokwanto, murib, wanda yake mai yawa sosai. Malamai suna ce mai bambancin shakk da murib, suna cewa duk ɗaya ne, wasu suna rabawa, an gane kuma malaman tafsiri. A Suratu Fatir sura ce wadda take bayani akan tauhidi, kaɗaita Allah, da mutum ya san cewa bawa mai iya azurta shi da wata ni'ima in ba Allah ba, haka bawa mai iya jarabta shi da wani cuta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Adadin ayoyinta a riwaya ta Hafsa 45 ne, a wasu riwayoyi kuma sun fi haka, an gane ko? Kamar yadda muka sani, ilmul fawasil da muka ishara darasin da ya gabata, addul ayi ilimi ne mai zaman kansa wanda yana bayanin kowace riwaya adadin ayoyi nawa ne. Akwai addul makki, akwai shami, akwai madani da dai sauransu. Ita ce sura kuma ta 35 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma. Alhamdulillah, yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, fatir samawati wal ard, wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihati mathna wa thulatha wa ruba', shine wanda ya sanya mala'iku a matsayin jakadu, rusulan, jakadu masu kai komo tsakaninsa da bayansa. Uli ajniha, ma'abucin fuka-fukai, wasu fufukensu masana biyu, wasu thulatha, wasu biyu uku, wasu kuma ruba, wasu fufukensu fuka-fukansu huɗu. Wato akwai mala'ikan da za ga fufukensa biyu ne, wani uku, shine wa thulatha. Akwai kuma wanda za ga fufukensa huɗu ne, shine ruba ɗin.
Amma akwai wanda za a ga fuka-fukansa sun kai ɗaruruwa, kamar mala'ika Jibril alaihi salam. Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labari lokacin da Isra'i da Mi'raj ya ga mala'ika Jibril. Hadithin ya zo cikin sahihain, Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Ya ce ya ga mala'ika Jibril yana da fuka-fukai guda ɗaya har 600. An gane ko? To saboda haka nan ana nufin mala'iku ne, ba wai ana nufin salloli ba ne yadda 'yan ƙur'aniyun suke yi. Kusa 'yan ƙur'aniyun ba su yarda da hadisi ba, su ƙur'ani kawai suke aiki da shi. In suka tashi sallah suna yin sallah ɗaya su yi ta raka'a biyu, ɗaya uku uku, ɗaya huɗu huɗu, su ce ai nan aka ambaci raka'o'in sallah. Ina fata an gane. To kaga duk wanda bai yarda da hadisi ba ya hau kujerar naƙi wajen wato fita daga musulunci, tunda tafasilul ibadat kaga yana cikin hadisi da ahkam nasu, bayanin azhar sallah kaza, la'asar kaza, wannan dai yana cikin hadisi. To su saboda kafircin su da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai suna sallah raka'a biyu, uku uku da huɗu huɗu, suna kafa hujja da wannan aya. Yazidu fil khalqi ma yasha, yana daɗi a halittansa ga abin da ya so. An gane ko? Baiwa, yana baiwa ga abin da ya so a halittansa. Wannan halitta ake nufi, ba halq maƙogaro ba da suke ruwaitowa qira'ati shaza, wai akwai qira'a shaza da suke cewa yazidu fil halqi, wannan bata inganta ba. Ma ya sha, an gane? Har mawaƙa suna kafa hujja da wannan wajen rera abubuwa, ai baiwa ce ta Allah su yi abin da su Allah ce yazidu fil halqi a wata riwaya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, ay qadirun ala kulli shay, Allah mai iko ne akan komai. Ma yaftahi Allahu lin-nas min rahmatin fala mumsika laha. Duk buɗin da Allah ya so ya ma bawansa na nasarori a rayuwa da arziki da buɗi da baiwa, babu wanda ya sai hana. Duk inda za a kai ana ƙulla ma makirce makirce da hassara da kambun baka da ƙeta, abin da Allah ya ƙaddaro za ka samu sai ka same shi. Shine lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fa ajmilu fi talab. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa babu wata rai da za ta mutu face ta cinye arzikinta gabaki ɗaya, ku kyautata neman ku. Kaga in mun san wannan, no need mu zo muna masu suna sata, wasu suna damfara, wasu suna kidnapping, satan mutane, wasu suna shan jini, suna shiga cultism da secret society saboda neman duniya. Arzikin da suke ci da sun natsu ba za su mutu ba sai sun ci, shaka Annabi ya ci. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Idan kuma Allah ya kame arzikinsa, babu wanda ya ya wadata kan Allah bai nufa arzikin shi zai same ka ba. Duk inda za ka yi da wayanka da dabara da ƙoƙarin nema, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so ne ba tare da wahala ba ko hisabi ba. Wani sai ga a cikin shekara ya zama mai kuɗi, daga Allah ne. Ina fata an gane. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. A wata aya, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadi wa huwa al-ghafurur rahim. Alaysa Allahu bikafin 'abda wa yukhawifunaka bil ladina min duni. Wannan madaran tauhidi kenan. Ina fata ana tare da ni. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadithin da ya zo cikin Sunan Tirmidhi, yake cikin kalmomin da yake ma Ibnu Abbas, habru ko hibru ko habru hadhihi al-umma, kogin wannan al'umma ta ɓangaren sanin tafsiri, shine idza sa'alta fas'alillah. In zaka ne roƙi wani abu, roƙi Allah. Kada wani ya zo ya yaudare ka, wani ɗan tsubbu ya ce zai baka wani laƙani wanda a yini ɗaya za ka zama mai kuɗi. Shekara 20 da suka wuce ina tare da wani, mun yi aji ɗaya da shi, sai na gan shi da ƙatuwan casbaha mai dubu, yana ta ja, yana ta ja, yana ta ja, sai ya yini yana janta. Me ya faru?
Sai ce ai wani malaminsa ne ya ba shi laƙani, ya ce inda yana son ya zama mai kuɗi sosai ya dinga karanta ya fattahu ya fattahu. Kullum ya karanta so 1000, kullum ya karanta so 1000. To in yayi kwana 10 yana haka ya zama mai arziki. Sai ya ce in ya fara tun safe zuwa azahar yake 500, sai ya huta ya yi baccin rana, bayan la'asar sai ya fara zuwa ƙarfe 10 sai ya yi mai ya ƙarasa abin nan 500. To ni dai wannan mutumin har na fita na je karatu na dawo, mun samu tazaran kusan shekara 20, amma da na dawo sai na same shi a halin da yake ma kafin ya karanta alfatahu ɗin ya ma fi halinsa ba ya ma fi rufin asiri fiye da halin da ya shiga ciki daga baya. To saboda haka wannan duka abubuwa ne marasa kyau. Wannan akwai matsalar duk waɗannan mayaudara ne irin 'yan tsubbun nan, bokaye ne. Kuma kaga boka annabi ya mana bayani kafiri ne. Wanda ya je wajen boka, 'yan tsubbu ɗin nan bokaye ne. Annabi ya ce sai ka yi kwana 40 kana sallah ba a karɓe ta ba. Haka wancan wani shi ma muna tare da shi, sai ya ce mana an kira shi a waya, aka ce shirya kuɗi da dare za a zo a karɓi kuɗi. Sai ce man da ya ji wannan sautin murya, ya ji wannan murya ne na me, na Bafulatani. Sai ya ce ai yan kidnapping ne yake tsammani. Sai ya je wasu wajen wasu 'yan tsubbinsu a Tudun Wada, suka buga mai ƙasa suka ce ai haka ne, 'yan kidnapping ne za su zo cikin dare su kama ka. Ai da ya ɗau mota bai tsaya ko ina ba sai Zariya cikin daren. Ya je can ma ya samu wasu 'yan tsubbu suka ƙara buga mai ƙasa suka ce lalle tabbas haka ne, a ya shiga kawai addu'o'i da me da yanka raguna da sauransu, lalle za a zo a kama shi ne. Ya ce man sai da ya wata ɗaya a Kano ana soke mai ƙur'ani, kullum na ciyar da masu soke mai alƙur'ani yana ba su kuɗi. Kaga wannan duka tauhidi ya tafi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama hadithin da ya zo cikin Sahihu Muslim ya kasance in ya dago daga ruku'u ya ce Allahumma rabbana lakal hamd, yana cewa mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'da ahlu thana ahlu thana'i wal majd ahaqqu ma qalahu al-'abd wa kulluna laka 'abd Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Kwatankwacin wannan ya zo a bayan sallah, hadithin Mughira ibn Shu'ba, abin da ya faru tsakanin shi da Muawiya, ya ce ka rubuta mani me wato wani hadithi da ka taɓa ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya rubuta mai wannan, ya ce dinga faɗa bayan gama sallah. Shi yasa addu'a an samu ana yi bayan sallah kuma ana yi bayan ɗagowa daga ruku'u, wanda na ƙarshe cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal. To babu wanda ya isa ya baka abin da Allah bai kaddaro zai same ka, ko ya hana ka abin da Allah ya kaddaro zai same ka na jarabawa. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima. Ya ayyuha nas, ya ku taron mutane, udhkuru ni'matallah, ku tuna ni'imomin Allah da ya akan ku. Dimo kake tuna ni'imar Allah sai ka gode masa, imani ya ƙaru. Wa in ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ana so mutum ya yawaita tuna ni'imar Allah, ya yawaita gode wa Allah. Hal min khaliqin ghayrullah, shin akwai wani mai halitta bayan Allah yarzuqukum wanda yake azarta ku a sama da ƙasa? Babu shi in ba Allah ba. La ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Fa anna tufaku, don me kuke kauce hanya, ake kaudar da ku daga kai bautan Allah subhanahu wataala. Ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. Allah subhanahu wataala da yake cewa hila baina wa baina ma yashtahun, ana son makarantar alqur'ani inda shinun ta zo. Mun yi bayani akan sifatul huruf, ya fidda ita ka sh a iska ya fita yashtahun. Wani tafashi shinu da nistatil, kamar yadda Ibn al-Jazari ya fara Jazariya, kama fa'ila bi ashya'ihim min qabl. Wannan idgham ne mutamathilai ne ko idgham shafwi. Innahum kanu fi shakkin murib, qalqalatul kubra.
Idan muka lura za mu ga mun gama sura muka shiga wata sura. A riwaya ta Hafsu kana da fuska uku yayin da ka gama sura za ka shiga sura. Qat'ul jami' kamar yadda Aramma Yusuf Umar ya karanta mana. To yana halasta ka in ka zo ƙarshen sura ka gama sura ka haɗa ta da basmala, wato da Bismillahir rahmanir rahim da farkon sabon sura ba tare da kayi numfashi ba, ana kiransa wasulul jami'. Za mu so ka kawo mana wannan fuska. Innahum
إنهم كانوا في شك مريب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات.
فاطر السماوات والأرض. فاطر السماوات.
فاطر السماوات والأرض.
Idan muka lura za mu ga ya haɗa ƙarshen sura na Saba'i da basmala da fatir a numfashi ɗaya, bai yi numfashi ba. Wannan ana kiransa wasul jami. Ga duk mai karatu da Hafsu ko dukkan riwayoyi in ka cire Imam Hamza, wato yana halasta mutum ya yi haka ɗin. Ina fata an gane. Sai fuska na biyu shine haɗa farkon, in mutum ya gama sura zai tsaya ya yi numfashi, sai ya haɗa farkon sura basmala da farkon sura. Wannan ana kiransa wasu thani bi thalith, shi ma ya halasta ga mai karatun Qur'ani. Kawo samuji.
إنهم كانوا في شك مريب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض.
To in muka lura za mu ga da ya gama Saba'i sai ya tsaya ya numfashi, sai haɗa basmala da farkon sura a numfashi ɗaya. Wannan ya halasta, ana kiransa wasu thani. A thani ɗin ita ce basmala, al'awwal ne ƙarshen sura, a thani basmala, a thalith farkon sura. To yana halasta ka rarrabe su da numfashi. Kawo wannan fuska na uku.
إنهم كانوا في شك مريب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض.
Na'am. A idan muka lura za mu ga da ya gama Saba'i sai ya tsaya ya dan huta ya numfashi, sai ya basma shi ma tsaya dan yi numfashi, sannan ya shiga farkon sura. Wannan ana kiransa qat'ul jami. Wannan fuskokin duka sun halasta. Wanda bai halasta ba na uku shine ya karanta ƙarshen sura sai ya haɗa ta da basmala sai ya tsaya ya yi numfashi, sannan sai ya shiga sabon sura. Wannan bai halasta ba ga duk mai karatun Ƙur'ani da riwayoyin nan. Na'am, kawo wannan muji wanda baya dacewa mutum ya yi.
إنهم كانوا في شك مريب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض.
Wannan fuskan bata halasta ba ya 'yan uwa. Dalili, da ya gama suratu Saba'i sai ya haɗa ta da Bismillahir rahmanir rahim, sannan ya yi numfashi sai ya tsaya sai ya shiga sabon sura. Wanda ke saurare zai ɗauka suratu Saba'i ta tuƙe ne da basmala, kuma a kaf ɗin Ƙur'ani babu suran da ta ƙare da basmala. Shine wala budda min hafi ibtida'ika wa ma tasla ma'a awakhir suratin fala taqifanna ad-dahra fiha fatathqula. Warshi yana da wannan fuskoki ukun wannan lokaci sun halasta, yana halasta mutum yayi da ƙari na fuskoki biyu, haɗa sura da ƙarshen sura ba tare da yin basmala ba, ba tare da yin numfashi ba. Kawo mu ji.
إنهم كانوا في شك مريب. الحمد لله فاطر السماوات والأرض.
In muka lura za mu ga aran Huzaifa ya haɗa mana ƙarshen Saba'i da fatir a numfashi ɗaya kuma babu basmala. Ga mai karatu da riwaya ta Warshi yana halasta. Sai na uku shine a sakt, ya ɗan tsaya kaɗan ya yi sakt, ya ɗan tsaya ba tare da numfashi ba sai ya shiga sabon sura. Na'am.
إنهم كانوا في شك مريب. الحمد لله فاطر السماوات والأرض.
Idan muka lura za mu ga da ya gama Saba'i sai haɗa ta da farkon sura Fatir, ya ɗan tsaya kaɗan, bai yi basmala ba kuma bai yi numfashi ba. Wani ana kiransa as-saktu. Shine wasil waskutar kullun jala yahu hasala. Jala ramzi ne na Warshu. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mu abin da muka faɗa albarka, ya sa zama na karɓi gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.